Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wa wasu mutane biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kisan wata tsohuwa bisa zargin maita. Kotun ta ce ta samu mutanen da laifin yin silar mutuwar tsohuwar mai shekara 67 a duniya tun a ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2023 ba tare da ƙwararan hujja ba. A lokacin da yake yanke hukuncin, Mai Shari'a Usman Na'abba ya bayyana cewa kotun ta samu hujjoji ƙarara da suke tabbatar da laifin waɗanda ake tuhuma. Lamarin dai ya faru ne a ƙauyen Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA reshen jihar Kano ta kama wani tsoho mai shekara 75 mai suna Nuhu Baba bisa zargin sayar da miyagun ƙwayoyi ga matasa. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Sadiq Muhammad Maigatari ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata a birnin Kano, inda ya ce wanda ake zargin ya amsa laifinsa, yana mai cewa ya rungumi sana'ar ne domin rayuwa a unguwarsu da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Hukumar ta ƙwato nau'ikan ƙwayoyi daban-daban, ciki har da tramadol da wiwi da kuma Exol 5 da man shafawa mai sanya maye. Kakakin hukumar ya ce kwamandan NDLEA na Kano, wato Abubakar Idris Ahmad, ya jaddada ƙudurin hukumar na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi tare da buƙatar haɗin gwiwar al'umma domin daƙile wannan matsala. A nan kuma Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya ce babu wata matsala tsakaninsa da tsohon ubangidansa kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasiru El-Rufa'i. Uba Sani ya ce babu ƙamshin gaskiya a maganganun da ake yaɗawa cewa shi da tsohon gwamnan suna zaman doya da manja. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin wata hira da kafar talabijin ta TVC a jiya Litinin, inda ya ce alaƙarsu tana nan yadda take, babu wata matsala kamar yadda ake raɗe-raɗin. An fara tunanin cewa dangantaka ta yi tsami ne tun bayan da gwamnatin Uba Sani ta zargi gwamnatin El-Rufa'i da barin bashin biliyoyin naira da kuma karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe. Ko a kwanakin baya gwamnatin Uba Sani ta sallami wasu muƙarraban El-Rufa'i da ke cikinta waɗanda suke riƙe da muƙaman kwamishinoni. Sai dai tuni gwamnan Kadunan ya bayyana zargin a matsayin shaci-faɗi ne kawai. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta dakatar da gudanar da zanga-zangar da take shirin yi a yau don nuna rashin amincewa da ƙarin kashi 50 na kuɗin kiran waya wanda hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da shi. A lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja a cikin daren jiya, shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya ce sun dakatar da yajin aikin ne domin ba da damar ci gaba da tattaunawar da suke yi da gwamnati. Ya ce gwamnati ta amince da kafa kwamiti mai ƙarfi da zai ƙunshi wakilai biyar daga ɓangaren su da kuma ɓangaren gwamnati don yin bitar tsarin kuɗin kiran waya a ƙasar, sannan ya gabatar da rahotonsa a cikin makonni 2. Daga ƙetare kuma hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun dakatar da amfani da kafafen sada zumunta kamar su X da TikTok da kuma amfani da VPN tun a ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Ana ganin dai sun ɗauki matakin ne da niyyar daƙile labaran ƙarya kan yaƙin da ake yi a gabashin ƙasar. Sai dai wasu ƙwararru na ganin hakan zai ƙara ta'azzara yaɗa labaran ƙaryar maimakon daƙile shi. Kafar yaɗa labarai ta RFI ta ce alamu na nuna cewa kafar sada zumunta kamar su X da TikTok sun daina aiki a wasu biranen ƙasar tun a ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun sanya takunkuman sadarwa tun lokacin da 'yan tawayen M23 suka karɓe iko a birnin Goma tun a ranar 27 ga watan Janairun wannan shekara. A nan ma dai 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda da suka ƙwace iko a birnin Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta daga yau Talata. 'Yan tawayen sun ce za su tsagaita buɗe wuta ne saboda dalilai na jin ƙai, sun kuma bayyana cewa ba su da shirin ƙwace wani yanki nan gaba a birnin Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a makon da ya gabata gawawwaki 900 aka tattaro a kan tituna a birnin Goma.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun daɗe suna kira ga ƙasar Rwanda da ta janye goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen, suna mai cewa dubun-dubatar mutane sun rasa muhallansu. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa a madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman. Ni kuma da na karanta, Aisha Ahmad Garba, nake cewa mu